Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 92. Ku manta ba masu sauraron mu, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Nan da nan aka tattara su Sille aka yo gari da su domin a kai su asibiti. Gari kuma ya ɗauki labari tamkar wutar jeji. 'Yan jarida tuni sun fara sakin update a midiya ta ko'ina. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Tashin hankali mara misali iyayen gidan su Sille sun shiga. Burinsu kawai samun jami'an tsaron da suka kama su ba su kuɗaɗe masu nauyi don gama musu da su kawai kafin ma a je asibiti da su. Sai dai ina, hakan ya gagara sakamakon magana ta girma da yawa, balle shugaban ƙasa da kansa ya saka baki. Ya kuma ɗora alhakin control ɗin case ɗin ga IG da kansa, ba saƙo ba ko haɗa wani kwamiti. General Hospital na Abuja aka wuce da su kai tsaye. Aka zagaye jami'an tsaro da ɗakin da aka shiga da su a tare. Sai da ya zamana hatta likitocin da za su duba su sai da jami'an tsaro suka tantance su, kuma suka bincike su sannan suka shiga ɗakin. Dandanan aka rufe a kansu duka su biyun don suna cikin mawuyacin hali mai firgitarwa. CAA na hanyar tafiya gida daga asibiti da suka bari a fusace suka samu labari. Dan Uncle Najib ne ya kiran babban yaya a waya ya ce sun ga abin da ke faruwa kuwa a midiya yanzu yanzun nan? Babban yaya ne ya ce masa a'a, shi kuma Uncle Najib ya ce su maza su duba. Ko da yanke wayar, yaya Fauzan parking ya a gefen titi, kowa sai ya fiddo da wayarsa. A tare suka saki murmushi da sauke ajiyar zuciyar zukata. Babban yaya ne ya ce ma Fauzan, "Juya mota maza maza mu koma asibiti, Fauzan." Babu musu yaya Fauzan ɗin yayi hakan. Lokacin da suke dawowa su masu Ummu labarin ya iso musu ta hanyar gani a talabishin. Ga kuma Mayumi da su Arke suka rufe a kanta, sai hankalin Ummu ya rabu biyu. Ko da su babban yaya suka shigo, kallo ɗaya ta musu ta ɗauke kanta. Su kuwa ita suka nufa suka rungume ta a tare. Dan ba ƙaramin farin ciki suka ji da zancen kama matsiyacin mutumin nan da aka yi ba. Sai dai suna cikin wannan murnar kuma sai ga wani sabon labari akan abin da ya faru a ƙauyen Giro. Lallai babbar magana kenan. Manal na tsaka da bibiyar labarin kama maɓera da ɗansa ta ci karo da badakalar Giro kuma. Ai babu shiri ta tashi zaune daga kwancen da take cikin kujera a falo. Dan bata jima da baro sashin Ummu ba, su duka suna tare da Ummu saboda 'yan unguwa da ke zuwa yi musu gaisuwar anum da jajen abin da ya faru. Tunda babu Ummu sai su Umma baƙi dole suka zauna su ma. Da farko dai komawa Manal ta tamkar wadda ta suma a tsaye. Sai ga kiran Shahida ya dawo da ita hayyacinta. Kasa ɗaga wayar ta har ta tsinke aka sake kira sannan. Shahida da ke kuka ce ta ce mata, "Manal, kin ga abin da ke faruwa kuwa?" Shar hawaye suke rige-rigen sakko ma Manal. Wato shi fa tushen ka dai tushe ne, ko me aka yi maka na bakantawa a cikinsa tuwo sunansa tuwo. Sannan jini sunansa jini. Murya na rawa Manal ta ce mata, "Na gani Didi, amma wallahi ni na ji a raina wannan zancen ba gaskiya ba ne. Kaf asalinmu babu ɗan ta'adda, akwai dai abin da yake ba daidai ba." Daga can Shahida ta ce mata, "Tabbas maganar kina kan hanya Manal, amma duba bidiyon da na tura miki ta WhatsApp sannan." Kafin ma Shahida ta rufe baki Manal ta katse kiran. WhatsApp ɗin ta shiga, dama data ɗinta a buɗe take. Bidiyon ma har ya buɗe. Ko da ta shiga nutsuwa ta tana kallon yadda ake ɗibar mutane kamar an samu dabbobi. Da farko bata fahimci komai ba. Face ganin yadda ake tozarta musu a hali. Dan ta ga waɗanda ta sani sosai a ciki har da 'yan gidansu. Duk da wahala ta sa su canzawa daga yadda ta san su a shekaru 9 baya. Shahida ce ta kiranta ta ce, "Me kika gani Manal?" Manal da sauri ta ce mata, "Didi, ban ga komai ba sai cin mutunci da tozarcin ahalinmu." Da sauri Shahida ta tarzancen Manal ta ce, "Ba shi ne saƙon da nake son na isar miki ba Manal. In ce dai baki manta da yaron tsohon mutumin nan da ya ce yana son ki ba har ya ɗauko su gwaggo ya kawo su Kaduna shekara 1 da ta wuce?" Da sauri Manal ta ce, "Tabbas zan iya mantawa da shi Didi. Dan ba wani kallon tsaf ne masa ba a lokacin, hatta shi kanshi tsohon banzan. Amma ki min bayanin sa mana." Shahida ce ta numfasa ta ce mata, "Ba bayanansa ke da amfani ba. Tabbatar da shi ɗin ne ko ba shi ba ne mai amfani. Ki ƙoƙari dai, bari na amsa kiran Amal, ina zuwa."
Ƙit Shahida ta yanke kiran. Daidai Manal na kaiwa zaune Jacob sai ga AA ya shigo. Kai tsaye inda take yayo yana faɗin, "Are you okay?" Kai ta jinjina masa kawai, sai kuma ta miƙa masa wayar tana faɗin, "Bestie, za ka iya gane yaron mutumin nan Sanato Bukar dan Allah? Ba ɗansa na cikinsa ba. Wanda muka fara haɗuwa da shi a ƙofar Mawad Company har da CAS ran da kuka fara ɗauka ta a mota?" A dake AA ke kallon ta ya ce mata, "Sosai ma kuwa, duk da ba yaron da kowa ya san shi ba ne sai ta hanyar neman matan banza da yake kai masa. Ni na san shi don a kanki ma har sai da nasa aka kama min shi ya kusan sati 2 a police station. Sai shi Bukar ɗin ne ya fitar da shi." Sosai Manal ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Duba bidiyon nan ka gani don Allah." Komai bai sake cewa bai amshi wayar ya buɗe bidiyon. Nutsuwa ya kalle su daga farko har ƙarshe. Duk da kuwa dai na tsawon mintuna 5 ne. Ya jinjina kai tare da dawo da bidiyon bayan nuna fuskar Rabilu da ya tsayar daidai shi. Abin mamaki, yana sanye da kayan sojoji shi ma. Tabbas wannan shi ne. Hakan na nufin wannan abin shiri ne kenan. Amma ta yaya haka Bukar ya yi amfani da jami'an tsaron sojoji haka? Manal ce ta kalle shi ta ce masa, "Ta hanyar makirci mana, in har ta tabbata shi ɗin ne da hannunsa a ciki. Zai je ya shirya musu abin da ba su sani ba, kuma ba su da laifi. A halin da ƙasar nan ke ciki, musamman ta yankin namu, koya wani magana zai fito akan mara gurbi, jami'an tsaro za su zo su yi kowane irin yunƙurin su ne. Kuma ba su da laifi don aikinsu ne yin hakan a gare su kuma shine daidai." Ni kwa na ce, Kawu Sanato Bukar, ka taɓo wa kanka a wannan gaɓar. AA ne ya kalle ta ya ce mata, "Lallai magana kina kan gaskiya Manal. Kuma ba na raba ɗayan biyu, shine shirya komai. Wato abin da aka yi musu a asibiti shekaran jiya shine za su juya shi akan bayan Allahn da basu ji ba basu gani ba ko? To lallai ban ga ta zama ba. Dole ina buƙatar ganawa da shugaban ƙasa yanzu yanzun nan." Manal ce ta kalle shi ta ce masa, "Amma bestie, kai ka san hakan ba mai sauƙi ba ne. Hakan bakatatar rana tsaka ka je ka ce za ka ga shugaban ƙasa duk da kusancin da kake da shi a tsakaninku?" Murmushi AA ya kalli Manal ya ce mata, "Na sani bestie, amma wannan maganar ba ta waya ba ce. Don haka ba ni wayata a ɗaki cikin bedside drawer." Miƙewa Manal ta yi da sauri, dan wayar ita ce yake da ajiyayyen numbers na manyan mutane. Baya kuma fita da ita ko ina daga ofis sai gida. Ta ɗan fara haye staircase ɗin da ɗan gudu Ajuwad ya ce mata, "Please, a bar gudun nan a tafi a hankali." Juyowa ta ta kalle sa, sai kuma ta koma yin tafiyar ba tare da ta ce komai ba. Babu jimawa ta dawo masa da wayar. Yana tsaka da rubuta message ɗin da zai tura ma shugaban ƙasa sai ga su babban yaya da yaya Fauzan Hamma da su Baba Sardauna. Hijabi Manal ta ɗauka ta saka. Sannan ta nufi ƙofa ta buɗe musu suka shigo. Cike da girmamawa ta gaishe su bayan sun zauna. Jaje suka yi mata na abin da ke faruwa, kanta a ƙasa tana share hawaye Baba Sardauna ya ce, "Ba abun kuka ba ne bakin ji yarinya ta ‘yar albarka? Addu'a za mu yi kuma Allah na tare da masu gaskiya, komai zai warware. In har ba su da laifin komai za a sake su." "Ai ba masu da shi. Shiri ne kawai wannan abun baba." Eh, ya faɗa daidai lokacin da ya gama tura ma shugaban ƙasa text message. Da mamaki duk suke kallonsa. Nan ya ɗauki wayar Manal ya latso musu hoton Rabilu. Babban yaya ne kawai ya gane Rabilun, ya kalli AA yana faɗin, "Ajuwat, wannan ba yana cikin tawagar yaran su Bukar Kagama ba kuwa?" Murmushi AA ya ce masa, "Tabbas yana ciki yaya. Dan yaronsa ne ma na kusa sosai. Idan ka kula bai san ana ɗaukar bidiyo ɗin ba." Ɗan jim babban yaya kana ya ce masa, "Lallai bai sani ba kam. To me ya haɗa shi da kayan sojoji kuma?" AA ne jingina da jikinsa akan kujera ya kalli babban yaya kana ya ce, "Wannan shine abin tambayar kuma abin nazari. Amma idan za mu kalli al'amarin ta wata fuskar, za ta iya yiwuwa ya je musu a matsayin wanda ke da information ɗin ne, ko kuma su sojojin ba na gaskiya ba ne." Baba Sardauna da ya shiru yana nazari ne ya katse AA ya ce masa, "Ba za su tura sojojin da ba na gaskiya su yi wannan ɗanyen aikin ba. Akwai dai abin da yake ba daidai ba dole Ajwad."
Amma ina zuwa, bara ne kiran mataimakin gwamnan nasu. Daidai nan Manal da ke hawaye ta dawo ɗauke da basket da ta zubo musu goron ruwa. Sai kuma ga su Umma sun shigo, har da Ummu da ta baro asibitin da Ame da suka iso ita da Hajiya Yaya. A karo na farko kuma da Hajiya Yaya ta zo gidan Darma. Duk da halin da ake ciki, kallon ko ina take tana faman jinjina kai. Da gudu Manal ta zo ta shige jikin Ummu. Ummu ma ta rungume ta tana lallashin ta saboda Baba Sardauna na waya da mataimakin gwamna. Yana masa kuma bayani dalla-dalla ta yadda su ma suke samun bayani a yanzu yanzu. Dan ta ɓangaren su shugabanni ba su san komai ba, su ma sai yanzu da bidiyon ke yawo. Wanda aka samu wasu yara ne 'yan mata suka ɗora shi a social media. Ya kuma tabbatar ma Baba zuwa yanzu haka sun buƙaci ganin shugaban sojoji na jihar baki ɗaya. Sannan an sake tura jami'an tsaro garin Girdin ma domin ba ma mata da yaran da aka bari tsaro. Baba Sardauna na gama sallama da mataimakin gwamna ya ajiye wayar yana jinjina kai da faɗin, "Lallai wannan ƙulli ya ƙullu. Don haka ba mu ga ta zama ba, dole ne mu wuce Gira a yanzu yanzun nan. Sannan duk inda wannan yaron Kaugama yake a kama shi, kafin su yi wani siddabarin makircin." Dukkaninsu sun gamsu da bayanin Baba Sardauna ɗin. Babu ɓata lokaci babban yaya miƙe yana faɗin, "Wannan aiki na ne game da kama yaron Kaugama. Bara ni nemi abokina Din." Sanato Bukar tare da abokan tafiyarsa na zaune cikin farin cikin nasarar da suka samu, ga gasasshen rago da drinks zagaye da su cikin wani katafaren falo da suke zaune. Babu abin da suke sai maimaita bidiyon abin da ya faru da aka turo musu aka yi musu connecting ɗinsa da talabijin, suna ta kwasar dariya. Sanato Mai Hula ne ya danna nama a bakinsa yana faɗin, "Wato Kaugama, ka yi shegen kanka ne. Yanzu ni yadda da magana ka da kake cewa faɗin fito na fito da yaron nan ba namu ba ne ko don siyasan mu. Jibi cikin abin da bai wuce awa 5 ba ka sake hargitsa zukatan ahalin Darma baki ɗaya. Musamman shegen yaron nan mai taurin kai da izar banza da wofi. Yanzu sai mu ga zai dawo da ubansa ne ko zai kwato 'yan garin surukansa ko zai ji da kunyar mugun halin uwarsa. Wato matan nan fa da namiji ce ita ma shegiya za a yi a ƙasar nan." Dariya suka sake kecewa da ita. Alhaji Sallau ya amshi zancen da cewa, "Ai ko yanzu sunanta ya shiga tarihin manyan jaruman shegun Najeriya. Ni yanzu duk ba wannan ne damuwata ba ma. So nake kawai na ji an sanar da mutuwar Aliyu Darma. Sai kuma su maɓera su ma na ji jami'an tsaro sun kashe mana su, shikenan ƙurin ƙus ɗan ɓera. Tatsuniyar kaka ta ƙare." Ina fa za ta ƙare, Alhaji Sallau? Ai in kaga ta ƙare shi ma wannan yaron AA Darma mun ƙarar da shi. Idan ba haka ba fa zai kasance mana tamkar mun kashe maciji ne ba mu sare kanshi ba. Shi fa wannan shegen yaron tamkar ubansa yake, wallahi babu abin da ya bari na shi. Kaga kuwa ai akwai sauran tsalle in har ba mu kwantar da shi a ƙasa ba. Kawai ni abin da nake tunani, me zai hana wannan wasan garin surukan nashi? Mu juya shi ya koma kan nasa kawai, kun ga? Mun jefi tsuntsu biyu kenan da dutse ɗaya ko? Da sauri ɗaya a cikinsu ya ce, "Tabbas maganar ka na kan hanya, Honorable Ishaya Badukko. To amma ta yaya za mu yi hakan kenan?" Ishaya Dukko ɗin ne ya ɗan yi murmushi ya ce musu, "Kowa ya ɗan yi nazari na mintuna mu gani, idan ba mu samu mafita ba sai mu bar ma gobe ko?" Duk sun gamsu da hakan. A daidai lokacin da suka shirin domin nazari, a lokacin wayar Sanato Bukar ta shiga rurin neman agaji. Kamar zai share sai kuma ya ɗaga, ganin Ola ne mai kiran nashi. Cikin harshen Turanci Ola ya sanar masa akwai matsala fa. Ya duba midiya, yanzu yanzu nan an sanar da kama Maɓera da ɗansa. Har ma an iso da su cikin Abuja suna General Hospital. Tsaba tashin hankali, ruɗani da bugawar zuciyar da ta samu Sanato Bukar a lokaci guda. Bai ma san ya saki wayar ƙasa ba, shi ma ya tafi lu yana neman zubewa. Sai da abokan nashi suka taro shi. Tambayarsa suke yi me ya faru, shi kuma faɗi yake yi. "Mun shiga uku, na shiga uku, shikenan an yanka ta tashi. Komai ya lalace wallahi." Sanato Sallo ne ya kalli Sanato Bukar ya ce masa, "Wai me ke faruwa ne, Sanato? Dan Allah ka gaya mana, idan na taya ka kuka ne sai mu yi tare. Idan na taimako ne sai mu taimake ka, amma kana abu kamar ba namiji ba." Fet! Sanato Bukar ya fyace majina yana taɓa idanuwa da faɗin, "Ba Za ka gane ba, Sanato Sallau. Wallahi akwai matsala, akwai babban matsala ne. An kama Maɓera da ɗansa. Maɓera da ɗansa na hannu yanzu haka, babu wanda ya harbe su, an kai su asibiti. Gaba ɗayansu su ma sai suka razana. Sanato Mai Hula ne da sauri ya ce, "Amma ta yaya hakan za ta faru? Kenan su David amanar mu suka ci? Amma in ba amanar mu ba, ta yaya sun gan shi ba za su kira mu su sanar mana ba ko kuma su kashe shi?" Kasa cewa komai sauran suka yi don tashin hankali. Sai kuma kowa ya ɗauki wayarsa suka shiga bibiyar labarin. Me zai faru kuma? Sai kuma kowa ya ɗauki wayarsa ya shiga bibiyar labarin. Me zai faru kuma? Sai suka ci karo da magana da ta saka su miƙewa tsaye a lokaci guda.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare, sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.